Masu kallo, shirin bikin fina-finan Kannywood da kuke kalla kamar yadda kuka saba, wanda yake zuwa duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, kuma a tashar mu ta Mushakata TV, tare da ni da
Aisha Usman Adam.
Wanda muke gabatarwa. Amma fa ina da ƙorafi. Kusan zan iya cewa ta Aisha, mu gaya musu gaskiya, masu kallon nan, ni nake riga ta zuwa zauren nan kullum.
A ina riga ka zuwa, kawai dai kana riga ina dan baka dama ne ka fara yi introduction saboda kai ne namiji.
To shikenan, masu kallo, kamar yadda muka saba, mako ya zagayo kuma ga mu a cikin wannan shirin. Haka zalika wannan shirin zan iya cewa shine kashi na 14. Wato episode 14 kenan na wannan shirin. Da fatan dai za a ci gaba da bibiyar mu, a danna mana subscribe, sannan a danna karrawa. Anti Umaira, wannan makon me ya faru ne? Ina kika shiga kika zaƙulo mana abubuwa?
Ai wannan satin na tafi zagaye cikin Kannywood saboda in saɓulo muku jarumar da za ku ganta, sannan ku so ku ji, 'yan kallo, ba wai kai kaɗai ba, 'yan kallo su so su ji yaya ta gina rayuwanta, yaya ƙalubalen da ta samu a masana'antar, a yaya ɗaukakanta ya zo da komai da komai nata.
Kuma har yanzu ana yin ita, amma ba ina nufin can can shekarun baya ba.
A haka zalika da ni da ku mu dai mun shirya. Anti Humaira, yana da kyau ki garzaya ko kuma ki ja mu zuwa zauren tattaunawa domin mu ga shin jarumar wace ce ita, ina ce, me ya faru ta shiga fim, wani nasarori ta samu, wani ƙalubale ta samu a ƙarancin shekarunta, ya aka yi ma take gudanar da sana'ar da take gudanarwa na fim. Mu je zauren mu gani ko kuwa?
Za mu garzaya mu ma mu sha kallo.
To mu kaɗai ko da masu kallo?
A tare da masu kallo.
To masu kallo, ku zo mu ji.
To da farko za mu so mu ji cikakken sunanki.
Sunana Yasira Babangida Zubairu.
To, kafin mu ji yadda aka yi kika shiga harkar fim, me ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki, makaranta ko aiki ko aure ko ya dai abin ya kasance?
Ni dai Yasira Babangida an haife ni a Kiri, wani gari ne da yake ƙarƙashin Shelleng Local Government Development Area ne a jihar Adamawa. Na yi karatun primary school na a nan Kiri, na yi JS1 zuwa JS3 duka a nan Kiri, then SS1 sai na tafi GGSS Yola. Na je na ƙarasa. Sannan daga nan kuma na yi diploma in mass communication a Adamawa State Polytechnic. Sannan na yi aikin rediyo a Rediyo Gotel. Sannan akwai program da na yi wanda ake sawa a gidan rediyo na jiha ABC Yola. Shi program ɗin time ake saya, ake sayan time a gidan rediyon ake airing. Wani aiki ne da APRM, African Peer Review Mechanism. Aikin su sa ido ne akan ayyukan gwamnati. So daga nan after na gama karatu kuma na yi aiki da Rediyo Nigeria, Fombina FM Yola branch ɗinsu da ke Adamawa.
Haka ne. To daga nan ya aka yi kika bari kika shiga Hausa fim?
Eh, farko ba dropping ne kawai na shiga fim ba. Lokacin da aka ɗan facing crisis ta gefen Adamawa, Borno da Yobe na Boko Haram. Lokacin ne na ɗan zo kaman hutu, gudun hijira, something like that. Na zo nan. Don ina ga na zo da kwana 8 wannan bom ɗin masallacin sarki ya tashi. Eh. So sanadiyan zuwa na kenan. Da na zo kuma sai na ji ina so in yi fim. Muna hira da Sani Arahus, ƙanin bayan wanda ya rasu ba. Sunansu yana rikita ni.
Ƙanin.
Ƙanin. Eh. So muna hira da shi da ya ji har yanzu ban koma Yola ba, ina nan har yanzu a Kano, sai ke cewa to ki nemi aikin rediyon naki ki ci gaba da yi a nan man, ko kuma ki yo transfer ki dawo nan. Ga gidajen TV a nan ma suna nan da yawa, ko kuma ki fara fim. Na ce mishi ina da interest in yin fim ɗin. Dan har na ma Ishak Sidi Ishak magana, ya ce min yana Abuja. Idan ya dawo zai ga da wa zai haɗa ni. Sai ce okay, to kina gida? Na ce mishi ina gida. Ce to ki fito Zoo Road. Na fito Zoo Road, sai introducing ina wajen director Jamilu Dakan Daka ko Dakan Daka.
Dakan Daka.
Yawwa, da Ahmad Bifa. So a lokacin sai Jamilu Dakan Dakan ya ce zai je Ingila, idan ya dawo akwai fim ɗinsa da za a yi, zai min magana. So before ya dawo sai Ahmad Bifa ya kira. Na je na karɓi script. So a lokacin da na gani na ji tsoro saboda na ga script ɗin ƙato. Na tambaya na ce duka ake so na haddace? Sai ce no, ba haddacewa zaki ba. But ana so ki karanta duka ki gane relation ɗinki da kowa da ke cikin Fim ɗin, sannan ki san ya character ki yake, so da ki san ya za ki hau kai. Sai na ce mai okay. So sai bani script, wani labari 'Yan Zamani na Elhaj. So shine fim ɗina na farko. Ahmad Bifa shi ya fara bani script, shi ya fara directing ɗina, shi ya fara ɗora min kyamara. Lokacin shine director, shine cameraman.
Me sunan fim ɗin?
'Yan Zamani.
'Yan Zamani.
Ya series ne.
Ya zuwa yanzu kin yi fina-finai kamar nawa?
Gaskiya ba zan iya irgawa ba.
Suna da yawa ma'ana?
Suna da yawa.
Wane ne masu kallo suka ɗan fi miki magana a kansa?
Gaskiya dai kai tsaye a yanzu dai an fi sani na da Laure.
Laure.
Eh, kafin zuwan Laure an san ni a Daɗin Kowa Bafulatana. Tsohon Daɗin Kowa na da. So aka zo kuma aka san ni a Duniya.
Haka.
Yanzu kuma da na zo na yi Laure, fim ne na kamfani na, kuma ni ce nake jan labarin.
Ok, ke ce producer?
Ni ce producer.
Kamfanin ki ne? Me sunan kamfanin?
Kamfani na ne. Eventually Pictures Limited.
Haka ne.
Eh.
To, kya iya ba mu ɗan takaitaccen bayani dangane da fim ɗin nan Laure?
Eh, Laure bahaushen labari ne. Labari ne akan gidan haya. Za ka samu mutane biyar bakwai a gida ɗaya, banɗaki ɗaya suke sharing. Sai ka zo za ka shiga ka samu wani yana ciki, ko ya fito maka da ruwanka saboda yana kaman ya fi ka buƙata. Ko kuma matar wannan mijinta ya zo da leda ɗaya ta sa ido ta bi ta har ciki ta ga mene na ta mijin ya zo mata da shi. Irin wannan problems ɗin ne na gidan haya da halin matan da ba sa zaman gida, ba sa gani su bari, su ɗauko labarin gidan wancan su kai wancan gidan, su ɗauko na can su kai can. To haka dai labarin Laure yake, labari ne na barkwanci.
Ko kin taɓa samun experience ne a gidan haya? Tunda kamar alama ke kika rubuta labarin.
No, ba ni na rubuta labarin ba. Don muna zama da marubucin mu yi blocking ɗin story ɗin. Sai dai kawai in ba da gyara, amma shi ne yawanci yake zuwa da labarin.
Don haka dai ba ki da experience akan zaman gidan haya.
Gaskiya ba ni da experience akan zaman gidan haya, inda na tashi a gidanmu na tashi. Sai ko zaman makaranta.
Akwai wani fim da na so in ji ana kiransa Musaya.
Eh.
Shi ma ga alama ke kika fito. Yaya shi takaitaccen bayani yake game da shi?
Eh, labarin Musaya shi ma na kamfani na ne, Eventually Pictures. Sai dai shi labarin yayi hannun riga da Laure. Saɓanin Laure labari ne na mutanen ƙauye, yanayin sa kaya daban yake. Don Musaya shi kuma labari ne na falo. Amma asalin labarin akan genotype ne. Two sisters ne aka yi auren su rana ɗaya da mijin yar da daddare. Akwai al'ada na aure da ake na Hausa Fulani. Da daddare ranar da aka kai amarya ajiye ta kan gado, a rufe kanta da mayafi. Miji bayan abokanai sun rako shi sun tafi, ya zo ya unveiling. Yawwa. Ya zo ya buɗe mayafin. So da ya zo ya buɗe mayafin sai ya ga ƙanwar wacce ne ma auren ne, ba ita yayar ba.
To.
Shi ma wancan the same thing abin da ya faru da shi, da ya buɗe sai ga yar budurwarsa ce, ba ƙanwar da ne mai auren ba. So sun ɗauka masu kai amara ne suka yi kuskure tun da rana ɗaya aka ɗaura auren. Aka kai wancan can, aka kai wancan can. Sai baban ɗayan ya kira ya ce to ba kuskure ba ne. Ita Allah ya yi matarka. Sai gobe da safe za a gaya ma mai dalili. Da safe sai aka gaya mai. Dama ba su yi gwajin genotype ɗin da wuri ba. Ita ƙanwar sun riga sun yi gwajin su da wuri. Suna su dukansu AA ne, ba su da matsala. So mijin yar ne da yar ba su je sun yi da wuri ba, result ɗin su bai fito ba sai ana gobe ɗaurin auren su. Aka kawo result ɗin da yamma. Aka samu dukansu carrier ne, ASAS. Kuma dama shi mijin akwai wannan issue a gidansu, mamansa da babansa su ma carrier ne, a yaran babansu shi kaɗai surviving, duka sauran ba su zauna ba. So baban ya ce ba za a kuma wannan mistake ɗin ba.
Allah ya kiyaye, da zaki sami kanki a wannan matsayin, zaki zauna da gidan mijin?
Kuma gashi ni kaina ni ma carrier ce, AS ce ba.
Kuma
In real life ni ma carrier ce. Eh, tunda yanda muka taso mun samu ana arrange marriage. So idan kaddara ya zo aka maka arrange marriage, za ka accept. Allah ma ya kiyaye. Amma in kuma ya zo a hakan, ma yi biyayya.
Kafin ki shigo film industry, wane ne jaruminki wanda kike jin daɗin kallon fim ɗinsa da kuma jarumarki?
A maza ya yi Sha'ibu Lawan Kumurci.
To.
Eh.
Haka.
Dan sai da na gayyato shi ma na sa shi a Laure muka yi aiki da shi.
A mata fa?
A mata kuma Jamila Nagudu. Amma ita kuma har yanzu Allah bai mun taɓa ido huɗu da ita ba.
Tun da kika shigo.
Tun da na shigo.
Fim ba wanne ne best film ɗinki kafin ki shigo industry?
Kafin in shigo industry gaskiya suna da yawa.
Eh, wanne ne ɗaya, biyu, uku haka?
Akwai irin su Sangaya. Sangaya.
Tsohon fim.
Eh, wanda muka kalla tun muna maybe yawo da kamfe a cikin unguwa, ba a san mu ba, ba mu damu da girma ko wani abu ba. So irin wannan da su Zarge. Tsoffin fim ɗin baya gaskiya sun ɗan fi min daɗi. Ba wai na yanzu ba sa min daɗi ba.
Storyline ɗin.
Yawwa. Kuma a wancan lokacin idan ka tuna fim ɗin sai ka tuna wancan lokacin ya kai kuma kake. So yana kawo memories da yawa.
Ka riƙa tuna da.
Yawwa.
Haka ne.
Eh.
Yayi. Ah, me burin ki game da Hausa fim? Kina nufin za ki ta yi ko dai in kika ji da abin da kika ji da za ki gudu?
A'a, gaskiya tunda har na kafa kamfani, nake da ma'aikata, ni ma wasu suke ƙarƙashina, nake amfana da su, suke amfana da ni. Gaskiya ina burin in ci gaba a haka. Ko da na yi aure, ba wai in fito a kyamara ba. Ya zama dai ina bayan kyamaran ina ci gaba da managing kamfani na as producer.
Akwai wani shiri yanzu da ake yi a cikin wannan shiri da muke yi na Mu Shaƙata. Da ake ce bikin fina-finan Kannywood, wanda za a yi award a ba da best actor, best waye, amma ta hanyar intanet. Kina ganin zai samu nasara, musamman ganin ba a taɓa yin irin shi ba? A ce masu saurare, subscribers, su zaɓi wato jarumin jarumai ko jarumar jarumai.
Ina ganin za a iya yin nasara, zai karɓu, saboda yanzu zamanin ya canja kuma ya koma akan waya. Rayuwar intanet ɗin ne gaba da zaka sa mutum bai da abinci a gida amma bai zai iya rayuwa ba data ba. So technology yanzu ya canja abubuwa sosai, zai karɓu. Ba abu ne wanda sai ka fita ka je ka yi voting ba. Akan gadonka ko akan kujeranka za ka yi voting. So yes.
A ƙarshe, yadda kika ba da tarihi daga Adamawa da sauransu, tabbas Bafulatana ce. Za ki ɗan yi wa mutane ko masu kallo sallama da ɗan dogon bayani da fatan alheri da harshen Fulanci?
A'a, ba zan iya ba.
Amma yanzu mun ji kina rerawa Salisu Fulani.
Eh, mukan ɗan yi hira da shi da Fulatanci. Amma duk lokacin da aka ce min in yi shi a kyamara, nakan ɗan ji shakka.
Akwai Fulani ko baki ji sosai ko kuma dai baki iya sosai ba.
To a bari, ban iya ba.
Haka ne, amma akwai masoya da na tabbatar yanzu daga Adamawa da shauran garuruwan Fulani da ma nan Kano ɗin wanda za su zo su ce ga wata 'yar uwarsu ta zo kuma ita ma ta kai wani matsayi.
Daga harshe da za su gane daga ina nake. Don haka ina musu fatan alkhairi.
Fulatancin ba zai yi ba. To kila masu kallo a nan mu kaddara cewa mutuniyar ba ta gane Bafulatana ce, kuma an ce kowa ya bar gida, gida ya bar
Gida ya bar shi. Ko kuma akwai yanda nake ji Hausa suke cewa wai Fulani ba shanu ko?
Haka ne. Akwai Fulanin so da ba su yawo da shanu da sauransu.
Yawa.
Kwarai ƙwarai da gaske. To misali, tun da Fulatancin ya ƙi yiwuwa, akwai 'yan kalmomi mu da mukan faɗa wanda muna zama da Fulani, kamar su jaɓɓama. Kin san ma'anar shi?
Jaɓɓama ba. To mi jaɓi.
Me kenan da Hausa?
O, baka san ma me ka faɗa ba dama.
A wai so muke ki gaya masu kallo.
Ka min sannu da zuwa, na ce da amsa.
Kamar ga wanda ya ce mi yetti Allah, mi yetti annabijo, me yake nufi?
Ya gode Allah, ya gode annabi.
Ok, mi yetti godiya ne.
Eh, duk inda ka ji mi yetti.
Haka ne.
Godiya ne.
Godiya ne.
Duk inda ka ji jaɓɓama.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa ne.
Use fa?
Shi ma gaisuwa ne.
Haka ne.
Ko mutum ya zo wucewa ya ce ma use.
Yanzu da wani zai zo Kano, Bafulatanin yankin Adamawa da area da kewaye, bai jin Hausa, a ce ga wata Bafulatana da ki taimaka masa ya san ina zai shi ko yi tambayar da yake so don ki gaya mutane, me za ki ce da shi?
A za mu iya communicating.
Ina yake?
A misali inda ai ina ba da misali ne.
Eh, a kawo shi sai mu yi.
Ai misali ki ba wai an gan shi ba ne. Ki fahimce ni.
Farko zan tambaye shi ina za shi.
Eh, inda lawa da
Da Fulatanci? Da Fulatanci ban sani ba.
Masha Allah.
Gaskiya ai na ga dai tana son, tana ji da fim ɗin nan.
Eh mana, to ai tana da gaskiya. Kin san kusan zan iya cewa an bata dama sosai a fim ɗin, ba amma tunanin za ta yi abin da ta yi ba, kuma kina gani na ta gudanar da aikinta irin da ta taka a wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Uncle Sa. Sai na ji daɗin yadda ta yi bayanin yanayin rayuwanta, yadda ta samu ɗaukaka cikin lokaci ƙanƙani. Ka san komai na Allah ne. Da yadda ta samu abubuwan ta samu na rayuwa, da yadda take sana'an take, abin ya burge ni. Rayuwanta na fili daban, wannan kuma rayuwar acting daban. Masha Allah.
Gaskiya ne. Masu kallo, kada dai a cika ku da surutu, kada kuma a manta cewa kowa a cikinmu ya san irin gudumar ko kuma irin ƙoƙarin da ta yi a ƙarancin shekaru ta zo wannan masana'antar, kuma sannan ta samu nasarori masu tarin yawa. Da fatan za a ci gaba da bibiya. Anti Humaira, kada mu cika masu kallo da sauraro da surutu, me za ki ce?
Wato masu kallo, zan ƙare muku tuni, gasa fa tana ta matsowa. Ku matso, gasa na nan zuwa. Abin da nake ƙara gaya muku shine ku je ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu mai suna Mushakata TV. Ku danna ƙararrawa. Yanda ana farawa za ku san an fara.
Masu kallo, a madadin wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku da kuma jagora mai gayya mai aiki da yau na baki ragaman gabaki ɗaya. Ke kika ja wannan shirin, ni ma na samu hutu. To alhamdulillahi, muke muku ban kwana sai kuma wani makon insha Allah. Amma fa kada a manta, duk ranar Juma'a shirin zai ci gaba da zuwa da misalin ƙarfe 8 na dare kuma a Mushakata TV.